Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran da wasu manyan jami'an rundunar. Afirka ta Kudu ta ce Faransa ta janye gayyatar da ta yi mata zuwa taron shugabannin ƙasashen G7 saboda matsin lambar Amurka. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da jita-jitar rasuwar malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Khalifa Zaria da ke hannun hukumar tsaro ta DSS, iyalansa sun yi wa BBC ƙarin bayani kan abin da suka sani.
Gaskiya babu abun da aka faɗa mana wallahi, yanda kowa yake a rufe akan wannan harka haka muke a rufe. Ba za mu iya ce maka ga wani official bayani akan menene dalili, ya ake ciki, me ake ciki, Allah ba mu da shi gaskiya. A wanda mu gan shi ai tun da aka tafi da shi babu wanda ya ƙara ganin shi, babu wanda ya ƙara jin muryar shi, babu wanda ba mu gama wanda ya gan shi ba mu ji wanda ya ji muryarsa ba.
Za kuma mu ji yadda wata ƙungiyar lafiya ta Sudan ta zargi mayaƙan RSF da tilastawa fiye da mutum 3,000 yin gudun hijira. To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto muku labaran duniya. Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe Alireza Tangsiri a hare-haren da aka kai a Bandar Abbas tare da wasu manyan jami'an rundunar sojin ruwan. Mr. Katz ya ce Tangsiri ne kai tsaye ke da alhakin kula da mashigar Hormuz tare da kuma rufe ta. Iran dai har yanzu bata tabbatar da kisan ba. Ne a yayin da ake ci gaba da lugudan wuta ta sama a yankin, musamman kan Iran ɗin, yayin da Iran ɗin kuma ke ci gaba da kai hare-hare kan ƙasashen makwabtanta.
We did get that news about falling debris from an intercepted missile in Abu Dhabi.
Wakilar BBC ta ce mun samu rahotannin cewa baraguzan da ke faɗowa daga wani makami mai linzami da aka kakabo a Abu Dhabi ya kashe mutum biyu tare da jikkata wasu uku. Wasu rahotanni da ke fitowa na cewa Isra'ila ta cire ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da kakakin majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bagher Ghalibaf daga jerin sunayen mutanen da za ta kai wa hari bayan buƙatar yin hakan daga jami'an Pakistan da Amurka. Wata majiyar tsaron Pakistan ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa sun yi gargaɗin cewa kashe manyan jami'an biyu zai lalata ƙoƙarin da ake yi na cimma zaman lafiya. Kafofin yada labaran Amurka ma sun bayar da rahoton hakan, suna ruwaito majiyoyi daga Amurka. Sai dai zuwa yanzu babu tabbaci kan hakan daga gwamnatocin Isra'ila ko Amurka. Pakistan dai, wadda ta kasance babbar kawar Tehran da kuma Washington, ta yi tayin taimakawa wajen sasanta rikicin da ke tsakanin su. Tasirin yaƙin Gabas ta Tsakiya na ci gaba da karuwa ƙasashen Afirka da dama. Sudan ta Kudu ta ce za ta fara rarraba wutar lantarki a babban birnin ƙasar, yayin da Mauritius ta sanar da sabbin matakan rage amfani da makamashi. A ƙasar Kenya, rashin samun isasshen man fetur da iskar gas ya haifar da damuwa, inda wasu masu sayar da mai masu zaman kansu suka bayar da rahoton cewa wasu gidajen mai sun rufe baki ɗaya. A yayin da gwamnatoci ke ƙoƙarin lalubo mafita, Zimbabwe za ta ƙara yawan sinadarin ethanol a cikin man fetur ɗinta.
Zimbabwe will scrap some taxes on fuel imports to reduce fuel
Wakilar BBC ta ce Zimbabwe ta ce kuma za ta soke wasu haraje-haraje kan shigo da mai domin rage farashinsa da ya karu da kusan kashi 40 cikin 100 a ƙasa da wata guda. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Afirka ta Kudu ta ce Faransa ta janye gayyatar da ta yi mata zuwa taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ƙasashen tattalin arziki a duniya wato G7 da za a yi a watan Yuni saboda matsin lambar da Amurka ta yi mata. Kakakin fadar shugaban ƙasar ya ce an shaida musu cewa Faransa ta fuskanci matsin lamba na janye gayyatar da ta yi wa shugaba Cyril Ramaphosa, inda Amurka ta yi barazanar ƙauracewa taron idan ba a yi hakan ba. Shugaba Trump dai ya sha sukar gwamnatin Afirka ta Kudu a bainar jama'a da sanya mata haraji mai yawa tare da caccakar Mr. Ramaphosa kan zargin da ake yi na yi wa fararen fata kisan ƙare dangi a ƙasar.
Ministocin harkokin wajen ƙasashen G7 ɗin za su gana a Faransa a yau domin tattauna muhimman matsalolin da duniya ke fuskanta da suka hada da rikicin Iran da kuma Ukraine. Rahotanni daga Sudan na cewa akalla fararen hula 27 ne wato da takwas ne aka kashe a wasu hare-haren jirage marasa matuƙa biyu a yayin da ake ci gaba da gwabzawa a yaƙin basasar da ake yi a ƙasar. Harin na farko ya faɗa ne kan wata kasuwa a arewacin Darfur wanda likitoci suka ce ya kashe akalla mutane 22. Hari na biyu kuma ya faɗa kan wata motar dakon kaya da ke tafiya akan wata hanya a jihar North Kordofan. A baya-bayan nan dai an samu karuwar hare-haren jirage marasa matuƙa a yaƙin da aka kwashe shekara 3 ana gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun RSF, inda ake zargin ɓangarorin biyu da kashe fararen hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai fagen rahoton da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe Alireza Tangsiri a har-haren da aka kai a Bandar Abbas tare da wasu manyan jami'an rundunar sojin ruwa. Har yanzu dai ba a samu wani tabbaci daga Iran kan hakan ba. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mr. Katz ya ce Ali Reza Tangsiri shine ke da alhakin rufe mashigar Hormuz kai tsaye. Sanarwar dai ta zo ne a yayin da ake ci gaba da kai hare-hare ta sama a duk faɗin yankin, inda Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hari kan Iran, ita kuma tana kai hare-hare kan ƙasashe makwabta. Jami'ai a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce an kashe mutum biyu a Abu Dhabi bayan da tarkacen makami mai linzami da aka kakkaɓo ya faɗo masu. A wani ɓangare kuma, yayin da Amurka da Iran ke ci gaba da musayar kalamai masu cin karo da juna kan batun tattauna kawo ƙarshen yaƙin, ƙasashen yankin Gulf dai sun buƙaci a sanya su cikin duk wata tattaunawa da za ta gudana, domin a cewar su a kansu ne Iran ke huce haushinta. Tarkacen makamai masu linzami da ake kakkaɓowa dai sun janyo asarar rayuka a Abu Dhabi da Kuwait da kuma Saudiya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta fi jin jiki daga hare-haren na Iran, inda aka harba mata akalla makamai masu linzami da jirage mara matuƙa guda 2,100. Yayin da ma'aikatar tsaron ƙasar ke cewa an daƙi da akasarin hare-haren, gwamnati dai na ci gaba da ƙin fitar da bayanai da suka shafi irin barnar da aka yi mata. Abinda gwamnatin Abu Dhabi ta dage a kai dai shine idan duk wata tattaunawa za ta gudana, tana buƙatar a sanya sharaɗin takaita shirin samar da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta ce matakin na Iran ya sa ta ƙara ƙulla alaƙa ta tsaro da Washington. Sai dai ana ta tafka muhawara a yankin Gulf kan ko alaƙa da Amurka ta bayar da kariya da ƙasashen da ke ƙawancen da ita ke buƙata.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin rasuwar malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Sani Khalifa Zaria da ke tsare a hannun hukumar tsaron farin kaya ta DSS, iyalansa sun yi wa BBC ƙarin bayani kan halin da yake ciki. Hukumar leƙen asiri ta ma'aikatar tsaron Najeriya DIA ce ta kama malamin a bara bisa zarginsa da hannu a yunkurin juyin mulki ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda daga bisani ta miƙa shi ga hukumar DSS. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan malamin, Ibrahim Sani Khalifa, ya ce tunda aka kama mahaifin nasu har yanzu ba su ido bi da shi ba, kuma an hana shi ganawa da lauyoyinsa. Ya ce hankalinsu ya tashi matuƙa da suka fara ganin jita-jitar rasuwar mahaifin nasu, amma ba za su iya tabbatar da hakan ba a yanzu.
Gaskiya babu abun da aka faɗa mana wallahi, yanda kowa yake a rufe akan wannan harka haka muke a rufe, ba za mu iya ce maka ga wani official bayani akan menene dalili, ya ake ciki, me ake ciki, Allah ba mu da shi gaskiya.
Kamar yaushe rabon da ko iya sa shi a idon ku?
A rabon da mu gan shi ai tun da aka tafi da shi babu wanda ya ƙara ganin shi, babu wanda ya ƙara jin muryar shi, babu wanda ba mu gama wanda ya gan shi ba mu ji wanda ya ji muryarsa ba gaskiya.
Kamar ba ku tuntuɓi lauyoyi ba ne ko kuma ba ku je ofishin hukumar ba ne?
Akwai lauyoyin namu ma sun yi duk process ɗin da za su bi su ma su gan shi ba ba su wannan damar ba, kuma an shigar da neman mu ma iyalai mu gan shi ba ba mu wannan damar ba.
Yanzu da ake yaɗa irin cewa ya rasu a hannun hukumomi, ya kuke ji ko kuma me kuka sani game da batun?
Eh to ka san wannan magana gaskiya babu daɗi, ka gama cewa kawai an ce ya rasu ɗin hankalinka ba zai kwanta ba, dole ka ji wani iri saboda jin ma rasuwa kawai. To amma kuma wani al'amari ne da ba za mu iya fitowa mu ce eh ba, ba za mu iya cewa a'a ba. Idan muka ce eh, in ka tambaye mu ina hujja, ba mu gan shi ba, mu ga wanda ya gan shi ba, mu ji shi ba, mu ga wanda ya ji shi ba. Idan muka ce a'a, to a hukumance ba mu bayani cewa baya nan ba, ko ya samu rasuwa ko in su abubuwa sun faru gashi ko a ce gashi gashi. To kaga to shi yasa mu muke tsakiya kawai, ba mu san ma me za mu ce ba gaskiya. Mu abin da kawai suke so in so samu ne dai mu gan shi a gida ya dawo kamar yadda yake kawai, mu dama da mu muke nan ba wani abu ba.
Daya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, Rahama Abdulmajid.
Wadda take bibiyar lamarin tun da fari a matsayinta na ɗalibar Tijjaniya, ta yi min ƙarin haske kan halin da malamin yake ciki.
Labarin ya ɗaga min hankali inda na bibiyi kafofin da muke magana da su waɗanda muke bibiya tun a farko ta wannan kadar muka shigo, kuma alhamdulillah suka ce eh, suna shirye-shirye kuma suna bibiyar wannan al'amarin. Suka ce ba lallai lallai yana da rai da lafiya, duka wannan magana bata wuce hayaniya na social media ba.
Kamar ke tun da aka fara wannan lamari kin samu haɗa ido da shi?
A'a, shi wato wannan al'amari da ake gwagwagwa a kai al'amari ne ba wanda ba kan shi faru ba ne, ba mu je mu yi wa su jami'an tsaro katsalandan ba. Abin da muke nema shine abu doka wajen kawo shi kowa ya gan shi, wanda kuma akan haka muke aiki.
Har yanzu dai hukumomin Najeriya ba su fito fili sun yi ƙarin bayani game da batun jita-jitar rasuwar malamin ba, duk kuwa da yadda suke shan suka da matsin lamba daga 'yan Najeriya. Hukumar DSS ce ke ci gaba da tsare Sheikh Sani Khalifa Zaria a wani waje na sirri da har yanzu ba a ba kowa damar ganinsa ba. BBC ta tuntuɓi mai magana da yawun hukumar ta DSS Peter Afunanya, amma har zuwa lokacin kammala wannan rahoton bai amsa kiran da muka masa ta waya ba. Mun kuma tura masa sako ta manhajar WhatsApp amma bai amsa buƙatar ba. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da manyan 'yan siyasa a ƙasar na ci gaba da yin tambayoyi da matsin lamba ga hukumomin Najeriya da su gurfanar da malamin a gaban shari'a ko su sake shi idan babu wata hujja. Ana tsare da Sheikh Sani Khalifa ne tun a ranar 11 ga watan Disambar 2025, inda iyalansa suka ce suna zargin an kama shi ne bayan wata kyautar naira miliyan 2 da wani ɗalibin shugaban ɗariƙar Tijjaniya ta Fityanul Islam ɗin ya bashi, inda aka yi zargin yana daga cikin jami'an sojin da suke da hannu a yunkurin juyin mulkin. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar reshen jihar Oyo ta yi nasarar cafke mutum bakwai da ake zargi da hannu a mummunan harin da aka kai ofishin kula da gandun daji na ƙasa da ke Oloka. Jami'an tsaron sun kama mutanen ne ta hanyar amfani da sahihan bayanan sirri da suka bi sawunsu daki-daki tun bayan faruwar harin a watan Janairun 2026. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bincike kan mutanen bakwai domin tattara hujjoji kafin a gurfanar da su a gaban kuliya. A cikin sanarwar da rundunar ta fitar ta hannun kakakinta Adewale Osifeso, an bayyana cewa rundunar ta kaddamar da bincike jim kaɗan bayan harin daren ranar Talata ranar 6 ga watan Janairu shekara ta 2026. Wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar jami'an gandun daji huɗu. Binciken da sashen binciken manyan laifuka na jiha ya gudanar ya nuna cewa wasu gungun mutane 10 ne akan babura suka kai harin don kuɓutar da abokan burme su da masu gandun daji suka kama suna aikata wasu ayyuka da suka saba da umarnin doka. Bayan kwashe makonni ana bin sawu da amfani da dabarun bincike na zamani, dakarun 'yan sanda na musamman sun yi nasarar cafke mutane bakwai, ciki har da wanda ake kyautar zaton shine ya shirya kai harin. Sanarwar ta nuna duk waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu tare da baiwa hukumar muhimman bayanai kan tsare-tsarensu da maɓuyarsu. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da harin da mutanen suka kai na rabuwar gayya ne da nufin daƙile ƙarfin jami'an gandun daji domin ba su damar ci gaba da sace albarkatun dajin. Yayin da 'yan sanda ke ci gaba da farautar sauran membobi uku na gungun da suka tsere, an ƙara tsananta matakan tsaro na haɗin gwiwa tsakanin hukumar raya yankin kudu maso yammacin Najeriya ta SWDC. Dama dai tuni gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya suka ayyana dokar ta ɓaci. Wani lamari da ya tilasta musu amfani da na'urorin sanya idanu na zamani da musayar bayanan sirri tsakanin jihohin kudu maso yamma. Gwamnatocin shiyar sun bayyana cewa nasarar cafke waɗannan mutane da rundunar 'yan sanda ta yi saƙo ne bayyananne cewa hare-hare kan jami'an gwamnati da al'ummomin shiyar ba za su tafi a banza ba, kuma dole doka ta yi aiki akan duk wanda aka samu da hannu. Hukumomin tsaro tare da tallafin hukumomin raya shiyar na ƙara asasa kawo hanzarin ɗinke duk wata ɓaraka da a baya suka yi sakaka da ita a tsakankanin al'umma a ci ko daga waje. Musamman da ake zargi cewa mahara yanzu na ƙara samun mafaka a wasu daga cikin dazuzzuka masu duhu, musamman a jihar Ondo inda matsalar garkuwa da mutane ta fi kamari. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Legas ɗin da ke Najeriya yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14, kuma haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je Sudan.
Wata ƙungiyar lafiya ta Sudan ta zargi mayaƙan 'yan tawayen RSF da tilastawa fiye da mutum 3,000 yin gudun hijira daga garuruwansu tare da kai munanan hare-hare da suka lalata cibiyoyin kiwon lafiya a jihar Blue Nile. Mayakan na RSF dai sun kai hare-haren a waɗannan cibiyoyi tare da kwashe magunguna da sauran mahimman kayan aiki. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cikin wani bayani da ƙungiyar likitocin ta Sudan ta fitar a ranar Laraba, ta ce mayaƙan na RSF sun fara birnin Kurmuk, kuma a lokaci guda suka kai hare-hare a asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya tare da muhimman kayan aiki da suka hada da magunguna, bayan da suka ci zarafin jami'an kiwon lafiyar waɗannan asibitoci, wanda hakan ya sanadiyar raunata mutum guda. Ƙungiyar likitocin ta kuma ce waɗannan jerin hare-hare sun tilasta dubban mazauna garuruwan da suka hada da mata da ƙananan yara yin ƙaura zuwa yankuna na kusa, abinda ta bayyana da harin da mayaƙan na 'yan tawayen RSF suka kitsa da gangan, kuma hakan ya jefa dubban mutanen cikin tsanani da tashin hankali, kasancewar suna fuskantar ƙarancin tallafin jinƙai na gaggawa, tun ma ba na abinci da wuraren kwana da magunguna ba. Kazalika, a cewar bayanin, kai hari a cibiyoyin kiwon lafiya da likitoci ya saba dokokin kare martabar fararen hula a duniya da suka wajabta samar da kariya ga dukkan asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiyar al'umma a lokacin yaƙi. To amma a kwanan nan RSF na matsa kaimi wajen kai farmaki a irin waɗannan wurare a Sudan. Ƙasar Sudan ta soma fuskantar yaƙin na basasa tun a shekarar 2023, lokacin da rikici ya barke tsakanin dakarun sojan ƙasar da kuma na 'yan tawayen RSF. Rikicin mai nasaba da neman fada ƙarfin iko ya ɗaiɗaita birane da garuruwa da dama a sassan na Sudan, musamman babban birnin ƙasar Khartoum da kuma yammacin yankin Darfur. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan ya nuna da cewa kimanin fararen hula 500 ne aka kashe tsakanin watannin Janairu zuwa tsakiyar Maris na wannan shekarar kaɗai, inda amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hare-hare a yankuna masu cunkoson jama'a ke ƙara jefa fargabar yadda makomar fararen hula za ta kasance. Ƙungiyar ta likitocin ta Sudan ta nemi al'ummar duniya da ƙungiyoyin samar da jinƙai su gaggauta ɗaukar matakan samar da kayan agajin jinƙai ga waɗannan al'umma da rikicin ya shafa.
Rahoton Zubairu Ahmad kenan.
Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa.
To idan muka koma Najeriya, jam'iyyun siyasa a ƙasar a ƙarƙashin majalisar tuntuɓar juna tsakanin jam'iyyun siyasa ta ƙasar sun nemi hukumar zaɓe ta ƙasa ta sake nazari kan tsare-tsaren da ta gabatar a matsayin waɗanda za ta yi amfani da su wajen shirya zaɓen babban zaɓe na 2027. Majalisar ta ce muddin ba a yi gyaran da suka nema ba, akwai yiwuwar su ƙauracewa zaɓen. Injiniya Yabagi Sani shine shugaban jam'iyyar ADP a Najeriya, kuma ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Ba wato ba INEC, ainihin INEC su ne wula baya wannan abin ba. Ita dokan da wato Electoral Act da aka fito da shi bata ba da dama na gyaran da ake buƙata, kuma duk jama'a Najeriya wanda suke suka kula da abin da ke faruwa da sha'anin zaɓe, ai sun yi magana akan yanda ake so idan kai ka jefa kuri'a, nan take abin da ka zaba ya je wato ainihin kwamfuta na INEC ba tare da wani ya shiga tsakaninka da ita wannan kwamfuta ba. To na'urar da aka samu ya tabbatar mu cewa ana iya haka kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe.
Ba kwa gani yanzu lokaci yayi da za ku mayar da hankali wajen tunkarar yadda za a ga cewa an tabbatar da abin da dokar ta ce an bi ɗin?
Wannan abu da muke magana kan shi ai ba wani abu ba ne da za a ce ko sai an je ne an je an za a je a nema wani wuri. A yanzu haka na'urar suna nan, ai amfani da su aka kiye ai, kuma idan da gaskiya ake yi, mai zai hana majalisa su sake zama su sake dubawa? To in dai suna wakiltar jama'a ne kuma ra'ayin jama'a ne ake so a yi amfani da shi, mai zai hana a yi abin da jama'a su suka ce suke so?
To baya ga wannan, kamar kun yi korafi cewa a ba da kundin rijistar na 'yan jam'iyya da kuma lambar katinsu na ɗan ƙasa, kuna cewa shi ma ba ku gamsu da shi ba.
Wannan ba cikin constitution na Najeriya ai. Ina ne aka faɗa a cikin constitution na Najeriya cewa sai kana da NIN?
Amma akwai wasu daga cikin jam'iyyu da tuni suka fara yi wa jama'a su rajista da kuma lambar tasu ta NIN.
Mu ma muna yi, amma ai ba kowa ke da NIN din ba yanzu haka. Kuma ba lokacin aka zo lokacin zaɓe da zaka ce kowa ya je a samu katin na NIN ba. In dai da gaskiya ake so a yi, in ba ana so a hana jama'a Jefa kuri'a din ba.
To yanzu me za ku yi, wani mataki za ku ɗauka? Za ku kenan ba za ku shiga zaɓen ba ne ba ko yaya?
Yana yiwuwa ya kai ga haka, in dai ba an samu wani daidaituwa na cewa na gyaran abin da aka ce a yi ba. Da wannan kowa ya san cewa zaɓen da ake so a yi tumin dare kawai, zaɓen tumin da ake so a yi ba zaɓen na gaskiya ake so a yi ba. Abin da an yi an gani.
To ko dai kun fara karaya ne shi sa kuke irin wannan kalamai?
Babu wani karaya, abin da abu ne shine a zahiri gashi nan wancan tuntun da aka yi zaɓen mutane an yarda da shi ne, an dai ce kawai a ci gaba saboda kada a kawo cikas ga ci gaban demokrasiya a Najeriya.
To kenan za ku ci gaba da bibiya ku har sai kun ga an yi gyaran kenan.
Insha Allah karim. Aka muke zato cewa su masu kishi ne a samu ci gaba a kasan, a samu zaman lafiya, a goya da zaɓe, Najeriya ta zama kasa wanda za a iya ya alfahari da shi.
Injiniya Yabagi Sani kenan, shugaban jam'iyyar ADP a Najeriya. To daga batun siyasa sai na tsaro duk a Najeriya. Dan majalisa mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya yi gargaɗin cewa jihar Borno da shiyar arewa maso gabas na dab da fadawa hannun Boko Haram idan ba ɗauki matakin gaggawa ba. Sanatan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta baiwa sojoji makaman zamani don tunkarar wannan barazana. To sai dai fadar shugaban Najeriya ta nuna rashin jin daɗin ta kan yadda sanatan ke shiga kafafen yaɗa labarai domin yin magana kan harkokin tsaro maimakon taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirri. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Bayan ziyarar gani da ido da ya kai mazaɓun sana'in Goshi da Fulka, Santa Ali Ndume ya bayyana damuwa kan yadda makaman dakarun soji suka yi karanci, lamarin da ya ce ya yi sanadiyar karkashe manyan jami'an tsaro da raba mutane sama da 50,000 da muhallansu a lokaci guda. Ya jaddada cewa ƙarfin makaman 'yan ta'addan ya jefa tsoro a zukatan mazauna yankin tare da yin barazana ga nasarorin da aka samu a baya.
Kasan kwanan nan 'yan Boko Haram sun kai hare-hare a wurare da yawa a Borno, daga Malam Fatori zuwa Kukawa zuwa Marte zuwa Konduga. A cikinsu ma har an kashe manya-manyan sojoji, commanders kenan za a ce, ko guda biyu ne ko uku. Na Goshen ya fi muni don an kashe wa'yansu sojoji har an yi masu kisan gilla. To da muka je Goshe na ga abin da ake ciki da sauran wuraren, shi yasa na ba da bayani ma 'yan jaridu cewa gwamnati ya kamata ta tashi haikan ta dage don a tabbatar da cewa an maganta wannan ko kuma an hana hare-hare nan. Dalilin da na yi wannan kira kuma shine don har yanzu ina kan bakana kuma abin da yake kasa kenan. Babban matsalan da sojojinmu da jami'an tsaro suke da shi shine ba su da kayan aiki, ba su da training da ya kamata.
Duk da koke-koken da ake, Santa Ali Ndume ya jinjina wa shugaba Bola Tinubu kan yadda ya zarce gwamnatocin baya wajen neman haɗin kan ƙasashe don samun makaman zamani. Sai dai sanatan ya jaddada cewa buƙatar haji sallah domin sai waɗannan makaman sun isa hannun dakarun ƙasar kuma mazauna Borno da sauran jihohin shiyar sun ga sauyi a aikace, sannan za a iya cewa an samu nasara ta gaskiya a yaƙin.
Abin da nake cewa shine dalilin gwamnati ina ta jaddadawa a kundin mulkin ƙasa shine tsaro da walwalan jama'a. To shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya nuna ƙwazo fiye da marigayi, ma'ana da ya yi alkawarin ko kuma kwanan nan da ya kafa doka ta ɓaci, ya je Turkey, ya je waɗansu wurare, kuma Amerika ma sun shigo don su taya mu. To amma duk wannan idan kwaliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, kaga talaka bai zai ce gashi an yi wani abu ba, ko kuma nima da kaina.
Dangane da damuwar Sanata Ndume, fadar shugaban ƙasa ta hannun Bayo Onanuga ta ja hankalin sanatan da ya daina bayyana bayanan sirri a kafafen watsa labarai, musamman bayan hirarsa da gidan talabijin na Channels. Onanuga ya jaddada cewa ya kamata a mika duk wani bayani kan ayyukan ta'addanci da 'yan kai rahoto infoma kai tsaye ga hukumomin tsaro domin ɗaukar matakin gaggawa. Sanata Ndume ya nuna fargaba cewa shingayen da ke kewaye da fadar shugaban ƙasa na iya hana shawarwarinsa isa ga shugaban, lamarin da yake gani a matsayin cikas ga shawo kan tsaro. Wannan na zuwa ne yayin da masana ke gargaɗin cewa ular Boko Haram da sabon ƙarfi na neman goge nasarorin da aka samu a zamanin shugaba Buhari, inda 'yan ta'addan ke sake mamaye yankunan da aka taɓa 'yantowa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin haske kan yadda aka ceto sakataren ƙaramar hukumar Kibiya ta jihar, Alhaji Hamza Durba, bayan ya shafe kwanaki a hannun masu garkuwa da mutane. An ɗauke Alhaji Hamza ne a gidansa da ke ƙauyen Durba a ranar Juma'ar makon jiya. Ga dai ƙarin bayanin da kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Ibrahim Waiya ya yi wa Isyaku Muhammad.
Wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske bisa la'akari da irin ƙoƙari da jajircewa da su jami'an tsaro suka yi, musamman su 'yan sanda masu farin kaya wanda aka fi sani da DSS, tun bayan kama wannan bawan Allah da aka yi kimanin kwana 5 kenan suka shiga aiki gadan-gadan, kuma cikin ikon Allah har Allah ya sa suka iya ceto shi kuma cikin ƙoshin lafiyarsa, sannan kuma suka kama wanda ake zargi da aikata wannan mummunan laifi.
Wani hali yanzu yake ciki shi wannan bawan Allah?
Yana cikin ƙoshin lafiya kuma tuni ya sadu da iyalansa, kuma cikin ikon Allah ba wani abu da za a iya cewa ya same shi wanda yake ya taɓa lafiyarsa kuma makamancin irin wannan.
Ya za ka kwatanta yanayin matsalar tsaro a jihar Kano, ganin kwanakin baya an ɗan sha fama da 'yan hare-hare haka na 'yan bindiga?
To, ga maganar tsaro a jihar Kano, kowa ya sani dai a cewa mai girma gwamna na jihar Kabiru Yusuf yana iyakar ƙoƙarinsa ƙwarai da gaske. Kuma irin wannan ƙoƙarin ne yake haifar da irin wannan nasarori da ake samu, domin su kansu jami'an tsaron suna tabbatar da irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake wajen ba su haɗin kai da tallafa musu da dukkan abubuwan da suke buƙata na kayan aiki. A wancan satin da muke bari, a jami'an 'yan sanda rundunar jihar Kano su ma suka fito suka sanar da duniya irin ƙoƙarin da suke yi da kuma irin nasarorin da suka samu, inda suka tabbatar da cewa wato matakai na abin da ya shafi aikata laifuka ko kuma yawan aikata laifuka a jihar Kano ya ragu a wannan lokuta da muke ciki ko kuma a wannan gaba da ake ciki, wanda wannan wata gagarumar nasara ce da ta tabbatar da cewa lallai kwanakin bayan watanni kaɗan motoci da mai girma gwamna ya wa dukkanin rukuni na jami'an tsaro a jihar Kano, inda aka rarraba motoci ga dukkanin tashoshi na wato jami'an 'yan sanda da aka fi sani da police divisions. Haka kuma an zo su ma civil defense ba a bar su ba, an sama musu kayan aiki a matsayin tallafi. Aka zo aka samar da neighborhood watch, wanda shi ma aka zo aka siya motoci a daga ƙananan hukumomi 44, kuma aka kaddamar da su wayannan jami'ai wanda kuma tuni sun fara aiki. Duka wannan ana yi ne wajen tabbatar da tsaro da dukiya na al'umma, rayuka da dukiya na al'umma. Kuma ɗaya daga cikin nasarorin da ake samu wanda a kwanan nan za ka iya gani, inda aka yi bukukuwan sallah lafiya aka gama lafiya ba tare da wani abu ba, saboda an yi aiki tare. A tsari na zamantakewa dole kowane ɗan adam ya dinga kula da motsinsa da me yake yi kuma su waye mutane a kusa da shi. Shi sa kullum jami'an tsaro suke magana cewa idan ka ga wani abu wanda kake zargi ko baka gane ba, ka sanar, domin mutane ɓata gari suna shigowa cikin al'umma, ba wai lallai wanda suke zaune a inda kake zaune ba.